نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna biyu ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji, a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 34 zuwa 35 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wali kulli ummatin, kuma ga kowace al'umma, ja'alna mansakan, mun sanya musu irin ibadar da za su bautawa Allah da ita, liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am, domin su ambaci sunan Allah a bisa abin da ya azurta su na daga dabbobin ni'ima. Fa ilahukum ilahun wahid, dan haka abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya, falahu aslimu, saboda haka ku miƙa wuya gare shi, wa bashiril mukhbitin, kayi albishir ga masu kankan da kai, alladhina idza dhukira Allah wajulat qulubuhum, sune waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu sukan raurawa, was-sabirina ala ma asabahum, kuma masu yin haƙuri akan abin da ya same su, wal muqimi as-salah, sannan masu tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma masu ciyarwa daga abin da muka azurta su. A jiya mun fara tafsirin wannan aya da muka faɗi yana daga cikin munasabar wannan aya a cikin wannan sura, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wasu al'amura da suka shafi hajji, musamman abin da ya shafi yanka abin layya. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake tsokaci game da mushrikai, mushrikan Larabawa, waɗanda a wancan lokaci suka ƙirƙiri ibadu da sunan aikin hajji iri-iri, suka ƙirƙiri ibadu da sunan yanka ga gumakansu, kuma da niyyar cewa suna yin wannan aikin ibadar ko kuma wannan aikin yankan suna yin shi ga gumakansu sannan da Allah, ga Allah. To shine Allah subhanahu wataala anan yake nuna musu wani abu da suka yi ba daidai bane, kuma Allah ba zai taɓa karɓar wannan abu nasu ba. Saboda na farko dai Ubangiji subhanahu wataala Shine mai shar'anta addini, shi yake cewa abu kaza bautar Allah ne, a bauta masa da shi. Shi yake abu kaza addini ne, don haka a kusance shi da shi. Duk abinda ba Allah ne ya shar'anta shi a matsayin addini ba, to babu wanda yake da matsayin da zai shar'anta wani abu ya zama addini. Allah kaɗai ne yake iya cewa abu kaza addini ne a littafinsa ko kuma akan harshen manzansa sallallahu alaihi wa sallama, wato sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Su kaɗai ne za su iya cewa abu kaza a yi shi a samu lada, a samu kusanci ga Allah. Duk wani wanda zai kawo wani abu da sunan addini ya kuma nuna wa mutane cewa idan sun yi za su samu kusanci da Allah, kuma abin nan ba umarnin Allah bane da manzansa, to wannan ba zai zama addini ba. Don haka abin da mushrikai suka yi a wannan lokaci na ƙirƙirar wasu abubuwa da sunan addini, da sunan bautar Allah, na yanke-yanke da wasu maganganu da su ta faɗa wanda ba Allah ne ya shar'anta musu ba, to Allah ba zai karɓi wannan daga wajensu ba. Sannan abu na biyu shine abinda duk aka ce addini ne, to Allah kaɗai ake yi wa shi, ba a haɗa Allah da wani a cikin abin da ya shafi bautarsa. Saboda haka babu wani wanda ya cancanci ya zama kini ga Allah subhanahu wata'ala, abokin tarayya gare shi, babu shi. Su kuma waɗannan sun ƙirƙiri wasu gumaka da su suka sassaƙa su da hannayensu, suka kwaɓa suka gina da hannayensu, kuma suke bauta musu da sunan cewa za su kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu cewa duk wata al'umma da take da addinin da Allah ya yarda da shi, to shine ya sanya musu abin da za su kusance shi da shi na ibada. Sawa'un kalmar mansakan mun ɗauke ta ne a matsayin ismul makan, cewa abin mansakan mun ɗauke shi ne akan cewa ismul masdar ne, shine nusuk, shine bautar Allah, ibada. Ibada nan ko zanto kowace ibada ma ake nufi, ko kuma ana nufin ibadar yanka, yanka wani abin yanka da sunan kusantar Allah subhanahu wataala. Kowace ma'ana ce muka bawa mansakan, idan muka ce ismul abin nan ismul masdar ne, to zai zama Allah subhanahu wataala kadai shine mai haƙƙin ya shar'anta wannan. An-nusuk ya zuwa da ma'anar ibada, kowace irin ibada wacce za a kusanci Allah da ita. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kace sallata da ibadata. Hakanan an-nusuk yana ɗaukar ma'anar abin yankawa, dabbar da ake yankawa domin Allah, kamar dabbar hadaya, dabbar layya, dabbar hakika, duk wata dabbar da ake yanka ta dan Allah, to wannan ita ma akan kira wata da nusuk, wani ɓangare ne shi ma na bautar Allah. Wasalli li rabbika wanhar, kayi sallah domin ubangijinka shi kadai, kuma ka soke abin sokewarka domin sa shi kadai. Kaga shi kadai ake wa yanka. Annabi ya ce man zabaha li ghairi llahi faqad ashrak, wanda dai yayi yanka don wani Allah to yayi shirka. Saboda haka in muka ce man sakan ana nufin nusuk, ana nufin ismul masdar, ay ma yuta'abbadu bihi, ma yutaqarrabu bihi ila Allah. To Allah subhanahu wata'ala kowace al'umma ya samar mata da hanyar da za ta bauta masa da shi. Haka nan in muka ɗauki man sakan da ma'anar cewa ana nufin, muka karanta shi da cewa ana nufin ismul makan, kamar yadda ya zo a wata ƙira'ar mansikan bi kasri sini, a ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf sun karanta shi wa likulli ummatin ja'alna mansikan bi kasri sin, muka ce ma'anarsa ismul makan kamar almasjid, wato wurin bautar Allah subhanahu wata'ala. To haka nan Ubangiji shi kadai ne yake da ikon, yake da haƙƙin ya ware wani guri ya ce nan gurin a nan za a bauta masa, banda guri kaza. Al'ummomin da suka gabace mu, Allah subhanahu wataala ya shar'anta musu bautar Allah ne a wurare na musamman, ba a ko'ina ba. An shar'anta musu ne su yi bautar Allah a wurare na musamman, ba za su yi a ko'ina ba. Amma wannan al'ummar sai ya zanto yana daga cikin abin da Allah ya keɓanci wannan al'umma da ita saboda keɓantanta da ya yi da mafificin manzo Sai zamana an halatta mata ta yi ibada a duk inda wannan ibadar ta riske ta. Saboda haka duk inda sallah ta same ka, za ka tsaya ka yi sallah a wannan gurin, matuƙar dai guri ne mai tsarki. To saboda haka wannan ma shari'a ce Allah subhanahu wataala shi yake tsara ta, ba wani wanda yake tsara wa kansa ba Allah ba. To kowace al'umma Allah ya yi mata wannan. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda mutane su suke kirkiro wa kansu ko su suke tsatsara wa kansu, Allah shi yake tsara musu. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya tsara ma kowace al'umma irin nau'in ibadu da suka dace da yanayinsu da zamaninsu da lokacinsu. Kowace al'umma Allah subhanahu wataala ya tsara mata irin abin da za ta yi na bautar Allah wanda ya dace da wannan zamanin da wannan lokacin da irin waɗannan al'ummar. Abin da aka yi tarayya a kansa shine tauhidi. Duka al'ummu tun daga kafuwar duniya, tun daga sauko da Annabi Adam alayhi salam a bayan ƙasa da shi da zurriyarsa, tun daga kan manzo na farko da Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa duniya, Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa manzo na ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dukkaninsu sun zo ne da aƙida guda ɗaya, aƙidar tauhidi, aƙidar ɗayanta Allah subhanahu wataala a cikin bauta. Shi yasa a gaba ya ce fa ilahukum ilahun wahid, abun bautarku abun bauta ne guda ɗaya. Ko da kun zanto mabambanta a shari'u saboda bambancin zamani da bambancin wuri da bambancin halitta da Allah ya yi muku, to amma abin bautar naku ɗaya ne kuma shine mai shar'antawa. Bambancin shari'ar Annabi Musa da ta Annabi Isa da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar furo ba tana nuna cewa kowa yana da abin bautarsa daban ba ne, abin bautarsu guda ɗaya ne. Ce fa ilahukum ilahun wahid. Illa iyaka kowace al'umma kuma an sanya mata hanyar da za ta yi bautar, amma wanda za ta bautawa ta tsantsanta bautar gare shi shi ɗaya ne. Don haka kada a fahimci faɗar Allah wa likulli ummatin ja'alna mansakan, a fahimci cewa kowace tana da addininta. Addini guda ɗaya ne da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da shi gaba ɗaya. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Wannan shine abin da Allah ya shar'antawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shar'antawa Nuhu, yayi wahayinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wasiya da shi ga Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, an aqimu ad-din, su tsayar da addini shine tauhidi, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarrabu a cikin wannan tauhidi. Saboda haka asasin addini guda ɗaya ne, shine bautawa Allah shi kadai wanda ya halitta kuma wanda yake kula da abin da ya halitta ta hanyar azarta shi da bashi ci da sha da dukkan abin da rayuwarsa take buƙata. Don haka shi kadai ya cancanta a bauta masa. Sannan batun shari'a kuma kowace al'umma tana da nata shari'ar da tsarin rayuwa. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ce kowanne daga cikin ku mun sanya masa shari'a da kuma tsarin rayuwarsa. Har aka zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara masa wato shari'a da kuma tsarin rayuwa guda ɗaya wanda kowa shi zai bi. Duka annabawa da Allah subhanahu wataala ya raya su zuwa lokacinsa, to dole za su bi shari'arsa. Wallazi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Nabi rantsuwa da Allah wanda ransa yake a hannunsa cewa da Annabi Musa yana nan da rai babu abin da zai yalwace shi illa ittiba'i, face ya bi ni. Saboda annabawa duka sun haɗu a tushen addini guda ɗaya, shine aqida, qawaidul islam guda ɗaya duk sun haɗu a kansa. Shahadatu an la ilaha illallah, shahadatu ash-shahada bir risala, manzanci, hadda manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa, da Allah ya karɓi alkawarin annabawa duka sai sun yi imani da manzo da yana nan, wato da za su riske shi. Sannan kuma abin da ya shafi a Imani da Allah subhanahu wataala da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kaddara wal qadari khairihi wa sharri, duka waɗannan abubuwa sun yi tarayya a kansu. Don haka inda suka saba shine maganar shari'a. Shi yasa zamu ga Allah subhanahu wataala da cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani manzo da muka aiko gabanin ka face mu masa wahayi cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai ni, don haka ku bauta mun. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma mun aika mata da manzo yana faɗa mata cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-anbiya'u auladu allat, ko kuma ikhwatun min allat, ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Annabawa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ƴaƴan kishiyoyi ne ko ƴan uwa ne da suke da iyaye daban-daban, iyayensu daban-daban amma addininsu ɗaya. To haka annabawa suke. To wannan shine hikimar Ubangiji subhanahu wataala bayan ya gaya musu cewa kowace al'umma ya sanya mata abin da za ta kusanci Allah da shi na bauta, da inda za ta bauta masa, da sanda za ta bauta masa, sai kuma ya ce fa ilahukum ilahun wahid. To abin bautar ku kuma ɗaya ne, babu bambanci, kuma shi kaɗai ne mai shar'antawa. Shi ya shar'anta abin da ya bawa Annabi Nuhu alaihi salam, abin da ya bawa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, duka sauran annaba duk dai shi kadai ne mai shar'antawa, kuma shi kadai ne ake bautawa. Sai Allah ce falahu aslimu, don haka gare shi shi kadai ku miƙa wuya, ku miƙa wuya, ku tsarkake ibadar ku gare shi shi kadai, ku miƙa wuya ta hanyar ku yi masa da'a, da'a ta gaba ɗaya, da'a ta bai ɗaya, ku ƙanƙantar da kanku ga hukuncinsa, da abin da ya hukunta ku karɓe shi hannu biyu ba tare da jayayya ba. Wannan an ƙaddamar da aljar wa majrur walahu don a nuna hasr, yana daga cikin siyagul hasr taqdimul jar wal majrur. Walahu falahu aslimu, falahu aslimu, gare shi kadai za ku miƙa wuya, za ku saduda, za ku sallama. Ibnu Ashur cikin tafsirinsa at-Tahrir wa tanwir yana cewa al-islam al-inqiyadu tam, musulunci shine cikakkiyar miƙa wuya. Wa huwa al-ikhlasu fi at-ta'a, shine mutum ya tsantsanta biyayyarsa ga Allah subhanahu wata'ala, ya zanto yana yin ayyukansa ne dan Allah, ba dan yaban wani ba, ba dan tsoron wani ba. Ma'ana ai la tukhlisu illa lillah, kada ku tsantsanta wani aiki sai ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Ku bar dukkan wasu abubuwa da kuke yi da sunan aikin hajji a jahiliya wanda kuke yin su don wani Allah, ku dawo ku yi su don Allah. Fatruku jami'al manasik allati uqimat li ghayri Allah, duk wasu abubuwan aikin hajji da ku Larabawa kuke yi ba don Allah ba, kuke yi wa gumakan ku, to ku bar su, ku zo ku riƙe biyar Allah subhanahu wataala. Wala tansuku illa fil mansak, kada ku yi wani aiki ba a gurin da Allah ya ce ayi ba, allazi ja'alahu lakum, wanda shine Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku cewa anan ne za ku yi bautar Allah. Wannan duka Allah subhanahu wataala yana shagube ne ga mushrikai, yana raddi ne ga mushrikai akan abin da suke yi da sunan bautar Allah da bautar gumakansu. Sannan sai Allah ya ce wa bashiril mukhbitin, kai albishir ga masu kankantar da kai. Anan al-khitabu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana dawo da maganar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya albishir da samun alkhairi na duniya da kuma alkhairi na lahira lil mukhbitina, ga masu kankantar da kai, alkhadi'ina lillah, alkhashi'ina lillah, almutawadi'ina, almutma'innina lillah, masu kankantar da kansu ga Allah, masu khushu'i da nutsuwa, masu kankantar da kai da tawalu'u domin Allah, masu miƙa al'amarinsu ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan kalmar al-mukhbitina, al-ikhbat, duk an fassara ta da waɗannan ma'anoni. An fassara ta da al-khudu, Al-khadi'una lillah an fassara ta haka nan da at-tawadu, kaskantar da kai, an fassara ta da al-khushu', an fassara ta da sallah kanta, an fassara ta da al-mutma'innin, masu nitsar wato nutsuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wanda duka ya zo daga cikin tafsirin magabata, wanda duk wani ɓangare ne na ma'anar kowane na faɗa wani ɓangare na ma'anar al-mukhbit. Asarin al-khabt shine al-mawdi'u al-munkhafid min al-ard, gurin da yake kwari shi yake kira al-khabt. Al-mukhbit shine wanda ya gangara wani guri mai kwari. Al-Khalil Ibn Ahmad al-Farahidi a Kitab al-Ayn ya fassara al-khabt da shine al-muttasa' min butun al-ard, al-muttasa' min butun al-ard, wato ramukan da suke da faɗi, gangara cikin ƙasa wanda yake da faɗi da yalwa. To muka ɗauki ma'anar al-ikhbat za mu ga duka ta ƙunshi waɗancan ma'anoni da waɗancan malamai suka fassara. Domin mutumin da zai yi tawalu shine wanda ya sauka ƙasa, wanda ya sauko ƙasa, bai daga kansa ya nuna ya fi kowa ba, ya yi wa ƙasa da kansa, kamar wanda ya shiga ya gangara ya shiga rami. Haka nan wanda yake al-mutma'in, wanda yake a nitse, shi ma ya yi daidai da wanda yake shiga cikin gangare, zai tafi a cikin nutsuwa, ba zai tafi da rashin nutsuwa ba. Haka nan in ka duba al-khudu, kankan da kai, shi ma wanda yake mai kankan da kai daidai yake da wanda shi ma yake gangarawa a wani guri wanda yake da kwari, ba kamar wanda yake tafiya akan gurin da yake fili fetal ba. To duka waɗannan sun shiga ƙarƙashin al-ikhbat. Shi yasa malamai suka yi wannan fassarori daban-daban cewa wa Bashir al-mukhbitina shine kai albishir ga masu kaskantar da kansu, masu tawalu'u, waɗanda ba sa nuna jiji da kai. Abinda ake nufi da al-mukhbitin ana su ne mu'minai, domin su suka sifantu da sifar tawadu'u da sifar kaskantar da kai, domin sifar kaskantar da kai sifa ce ta mu'mini. Ba a san mu'mini da jiji da kai ba, da nuna isa da ainihin takabburanci, girman kai, ba a san mu'mini da wannan ba. Mushriki, kafiri shi aka sani da girman kai, saboda baya tunanin akwai wani abu sama da shi, baya tunanin akwai wani abu sama da shi, yana ganin shi ya kai ya isa. Allah ya ce kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah yake toshe zuciyar dukkan wani mutakabbiri mai nuna girman kai, jabbar, wanda yake mai tsaurin zuciya. Yana daga cikin tafsirin da aka yi wa mukhbiti, su ne waɗanda ba sa zaluntar mutane, in an zalunce su kuma suna yafewa, wato ba sa ramuwar gayya. Yana daga cikin tafsirin da aka yi wa al-ikhbat, kamar yadda Ibn Abi Shayba da Al-Baihaqi suka ruwaito. Ibn Abi Shayba a cikin littafin Al-Musannaf, Al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman sun ruwaito daga Amr ibn Aus yake cewa al-mukhbituna alladhina la yadhlimuna an-nas wa idha zulimu lam yantasiru. Al-mukhbituna, masu kankantar da kai, sune waɗanda ba sa zaluntar mutane, in kuma an zalunce su ba sa ramuwar gayya. Ibn Atiyya Abu Muhammad a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz da ya kawo wannan asar din sai ya yi masa ta'aliki da cewa wa hadha mithalun sharif min khuluqil mu'min al-hayyin al-layyin. Wannan misali ne, babban misali ne na daraja na mumini wanda yake mai kyakkyawar ɗabi'a, ɗabi'a ta sauƙin kai da kuma taushin zuciya da taushin hali. Haka shi yake da wannan ɗabi'a, ɗabi'ar da ba zai yi takabburanci ba, ba zai yi jiji da kai ba har ya kai shi ga zaluntar wanda bai kamata ya zalunta ba. Haka nan kuma in an zalunce shi to yana kawar da kai, baya tunanin ɗaukan fansa, duk da cewa in ya ɗau fansa ba laifi yayi ba, to amma yana so ya shiga cikin manyan mutane muhimmai a gurin Allah. Allah ce wa jaza'u sayyi'atin Sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah ce wa jazaa'u sayyi'ati, sakamakon mummuna shine mayar da mummuna kamar sa, sakamakon mummuna mayar da mummuna kamar sa. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sai faman afa, amma fa wanda ya afuwa, wa aslaha, ya ma gyara abin da wancan ya bata, fa ajruhu ala Allah, to ladan sa yana ga Allah. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya dora wa kansa alhakin bashi lada, ya biya shi akan wannan abin da aka yi masa na munanawa, yayi haƙuri. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. Ce wala man tasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Wanda kuma ya rama bayan an zalunce shi, to wannan ba shi da wani laifi. Innama as-sabilu 'ala alladhina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum 'adhabun alim. Allah ce wanda suke da laifi su ne waɗanda suke zaluntar mutane, suke kuma ta'addanci ba tare da gaskiya, ba tare da hujja ba a bayan ƙasa. Allah ce waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ce wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. To lalle wanda ya haƙuri ya yafe, to wannan yana daga cikin muhimman al'amura, manyan al'amura. To kaga Ubangiji subhanahu wataala bai hana wanda aka zalunta ya rama ba, amma Ubangiji ya masa tayi tayi mai tsoka cewa man afa fa ajruhu ala Allah. An baka damar karama, amma ga wani tayi Allah yana maka, ka yi haƙuri shi ya biya ka. Shi yasa ake cewa babu mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa da zai ji wannan tayin ya ƙi karɓa. Allah ce ya bar maka dama kai ka je ka ƙwaci haƙƙinka, amma in ka yarda ka ban mun ni a gona. Allah ce ni ka ban mun, ni zan biya ka. Ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah yana da wata risala tana nan cikin Jami'ur Rasail wal Masail nashi a majmu'a ta farko, wanda ya kawo jahi 20, fuskoki 20 waɗanda za su sa mutum a yi masa ba daidai ba ya kawar da kai ya yafi. Kowanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa 20 da ya ambata sun isa su sa mutum in an yi masa to ya zaɓi afuwa akan ya zaɓi ramuwa, ya zaɓi ya yi afuwa akan ya zaɓi ramuwa. Ko ba komai ba, in ba wani abu sai wannan tayin da Allah zai masa, ya ce in ka yafi to ka zo ni zan biya ka. Ina son a rayuwarmu ta yau da gobe a ce kana rigima da wani sa'anka ko wanda ma wataƙila kafi shi ya cutar da kai, sai wani babba a gari ya ce ka ƙyale shi ka zo ni in mayar maka ko ni in biya ka. Ba na jin za ka zaɓi cewa ka kayanka da kanka, ba ka san irin biyan da zai yi maka ba. Zai biya ka saboda ka ji maganarsa ka kuma yi haƙuri. To bare kuma Allah kyautarsa ba ƙarama ba ce. Ce fa'ajruhu, Allah ce kuma ala Allah. Aka ce fa'ajruhu ala Allah, ba ma ce inda Allah, aka ce ala Allah, dan Allah ya nuna maka cewa ya wajabta wa kansa zai biya ka, ba zai taɓa fasawa ba, wajibi ne zai maka wannan. Ibn Taymiyyah yake cewa ko wannan ladan kadai ya isa ya sa mutum ya kawar da kai, duk da an ba shi dama. Ya ce ko barin tana in ya tuna cewa da shi da wanda ya zalunce shi din, da aikinsa da aikin wanda ya zalunce duka daga Allah ne. Allah subhanahu wataala shi yake kaddara komai, shi yake hukunta komai. To kaga wannan ba zai sa yayi bakin ciki da wani abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta ba, sai ya kauda kai ya yafi. Af'aluhu wa harakatuhu wa sakanatuhu, da shi da wanda ya cuce shi duk min Allah, duk daga Allah ne.
Sannan kuma ballantana ya tuna cewa dukkan wani abin da zai same shi ya bakanta masa rai, ya bata masa rai, wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa, wato zai iya jarrabarsa da shi saboda wani zunubinsa da yake tare da shi ya kankare masa. In Allah ya ga dama sai ya jarrabe shi da wani abin da zai bata masa rai, saboda wannan bacin ran da zai shiga ya zama sanadiyar Ubangiji ya kankare masa laifinsa. Wata kalma da ake rawaitowa daga Sayyidina Ali, Ibn Taymiyyah yana cewa min jawahirul kalam, cikin gwalagwalan maganganun Sayyidina Ali, yana cewa la yakhafanna 'abdun illa rabbah, la yarjuwanna 'abdun illa rabbah, wa la yakhafanna illa dhanbah. La yarjuwanna 'abdun illa rabbah. Bawa kada yayi fatan ko sa tsammani ko sa rai ga wani ba ga Allah ba. Ya sa ransa da tsammaninsa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Shine in ya bayar ba mai hanawa, in ya hana ba mai bayarwa. La yarjuwanna 'abdun illa rabbah wala yakhafanna illa dhanba. Kai ji tsoron wani abu sai zunubinsa. Fama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da zai same ku na musiba ku kuka jawo kanku. Walamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Bawa yaji cewa duk wani abin da ya same shi mara daɗi to taƙila da shi ya jawo kansa, wanda wannan zai sa shi istighfari da tuba zuwa ga Allah. Har ma Ibn Taymiyyah yake cewa duk sanda bawa wani zai bata masa ya shagaltu da mayarwa da mutumin nan martani ko cewa sai ya rama, ya manta da shi karan kansa da laifukan da suke tattare da shi na tuba da istighfari, ya ce to wannan shine musibar ta sama, wannan shine wanda ya shiga cikin musiba ta hakika. Sannan ya ce ka duba wajen mayar da ƙoƙarin ka ce sai ka bi diddigi, ka bi ƙwaƙwafi, kai ma ka yi ramuwar gayya, lokacinka ne kake ɓatawa, lokacinka ne mai arha yake ta tafiya. Saboda shi yayin da wanda zai ɓata maka, wanda zai munana maka, zai ga cewa ka damu sai ka ɗau hansa, to shi kuma wannan zai ƙara masa jiji da kai cewa eh lalle dukan da yake kaiwa yana samu kuma yana ciwo. Kai kuma za ka yi taɓata wa kanka lokaci, za ka yi taɓa wa kanka lokaci. Saboda haka Ibn Taymiyyah yake cewa ka manta ka shagaltu da neman tuba da istighfari daga laifukanka, yafi ka tsaya ka ɓata lokaci wajen ka bi diddigin sai ka rama. To Ibn Taymiyyah ya faɗa abubuwa da yawa, yace kuma wanda duk za a cuta ya haƙuri, to sai kaga ya ƙara samun ɗaukaka. Wanda kuma yake cutar da mutane suna haƙuri, shi kuma zai ta ƙasƙanta. Shi ma za da abdun bi afwin illa izza. Duk sanda bawa zai yi afuwa to ɗaukaka zai ƙara a gurin Allah. Me yasa? Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana son afuwa, shi mai afuwa ne kuma yana son afuwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda Ubangiji yana son afuwa, shi mai afuwa ne, yana son bawan da zai sifantu da afuwa. Wanda duk ya samu sifantuwa da sifar afuwa, babu shakka wanda ya samu ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wata'ala, domin ya samu sanan baya ga wannan ma'iyar Ubangiji da zai kasance tare da bawa yayin da ya kasance mai haƙuri. Allahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ma'iyya ce ta ta'yid, ma'iyya ce ta tashrif, ma'iyya ce ta tamkin. Allah zai ƙara kasancewa tare da bawa da taimakonsa, ya ba shi darajar da baya tsammani. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka fassara al-ikhbat anan da cewa Al-mukhbituna sune waɗanda ba sa zaluntar mutane, sannan aka zalunce su ba sa ƙoƙarin ramuwa. Za mu ga a cikin sifofin da Ubangiji ya yi fashin baƙi na al-mukhbitin, za mu ga maganar haƙurin ta fito ƙarara. Wasabirina ala ma asabahum, masu haƙuri akan abin da ya same su. To saboda haka mai haƙuri al-mukhbit shine wanda yake tsantsantar da kankantar da kansa ga Allah subhanahu wataala, baya da niyyar cutar da wani, sannan in wani ya cutar da shi baya da niyyar ramawa. Ya zaɓi ya sami wato martaba ta ƙololuwa, duk da cewa an bashi alhakin ya rama, amma ya zaɓi ya ɗauki martaba. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Wasu malamai suna cewa lokacin da Annabi Luqman yake wa ɗansa wasiya, ce wasbir ala ma asabak inna zalika min azmi al-umur. Ce inna zalika min azmi al-umur, ba ce la min azmi al-umur ba, amma na aka ƙara la min azmi al-umur saboda haƙuri kamar yadda ake kasa shi gida uku, to haka nan ana iya kasa shi gida biyu. Akwai kashin haƙuri gida uku, akwai kuma kasa haƙuri gida biyu, wanda ina gama bari wannan bayanin sai mun zo kan gabar wasabirina alama asaba. To masha Allah, akwai wani bawan Allah da zai shiga addinin musulunci yanzu, sai a shigo da shi a kana so ka shiga addinin musulunci? Wani ne ya matsa maka ko ya tilasta ka cewa sai ka musulunta? Kai ka sa kanka, kai da zaka musulunta. To musulunci shine ka yarda cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Babu wani abin da ake bautawa sai Allah shi kadai. Ba a bautawa mala'iku, ba a bautawa annabawa, ba a bautawa salihai, waliyai, malamai. Allah kadai yake bautawa. Duk wata ibada da zaka yi, ka ji a zuciyarka cewa Allah kake wa. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, ka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah subhanahu wataala ya aiko shi da sako na ƙarshe. Ya zo ya gaskata dukkan annabawan da suka gabace shi, tun daga kan Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da imani da waɗannan annabawa, sannan shine cikamakin su, shine annabin ƙarshe. Ka yarda da wannan? To wannan shine musulunci. Zan faɗa maka kalmar shahada, idan ka faɗa to ka zama musulmi kamar kowane musulmi. Ka ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ka ce ka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Ka yarda da wannan? Ka yarda da Annabi Isa cewa manzan Allah ne ba dan Allah ba? To alhamdulillah, daga yanzu kai ma musulmi ne kamar kowane musulmi, baka da bambanci da wanda aka haife shi musulmi ya mutu musulmi. Matukar dai zaka riƙe wannan, to kana nan musulmi. Abin da yake wajibi akan musulmi yana wajibi akan ka, abin da ya zama haƙƙi ne ga musulmi kai ma kana da shi. Yanzu zaka je ka ina maka inda zaka yi wanka, ko ka je ka yi wanka sannan ka aiwa. Ya sunanka ne? Eh? Peter. To kana zaka canza suna ko ka musan Peter? To me wani suna kake so? Khalifa Abubakar kenan? Abubakar Khalifa shi kake so? So daga yanzu sunanka Khalifa. Muna yi maka addu'ar Allah subhanahu wataala ya baka sabati, Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da digadiganka, ka zama ɗaya daga cikin manyan waliyan Allah. Sau ka je ka samu waɗanda su koya maka kuma karatu, ka san ya ake yin tsarki, ya ake sallah, ya ake karatun Alƙur'ani. Wannan duk ka je ka samu, akwai na san waɗanda su koyar da kai. Masha Allah.
Allah subhanahu wataala ya ambaci albishir ga waɗanda suke masu ƙasƙantar da kai. Ibn Mas'ud ya kasance idan ya ga Rabi ibn Khusaym, ɗaya daga cikin tabi'ai, malamai kuma masu ibada, idan ya ganshi sai ya karanta wannan ayar wa bashiril mukhbitin, sai ya ce da shi ma ra'aituka illa zakartul mukhbitin. Duk sanda na ganka sai na tuna al mukhbitin da Allah ya ce ayi wa albishir, saboda yadda ya sifanta da tsoron Allah da gudun duniya da rashin sa duniya a zuciya. Sannan Allah ya sifanta waɗannan al-mukhbitina din, waɗannan masu kankantar da kai da sifofi guda huɗu. Waɗannan sifofi su ne fassarar al-mukhbitin din, kamar da Ibn Kathir yake faɗa, haka nan An-Nasafi a cikin littafinsa At-Taysir fi Tafsir, shi abin da yake faɗa cewa waɗannan sifofin guda huɗu da Allah zai faɗa duka su ne tafsirin ko su ne bayanin ma'anar al-mukhbitina. Sifa ta farko, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu sukan raurawa, zukatansu sukan nutsu su raurawa saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala, saboda tsoron uƙubarsa da fushinsa, kuma saboda girmama haibar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, kadai mu'minai sune waɗanda, ko kawai mu'minai sune waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu sukan raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka taranta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kadai ubangijinsu suke dogara. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allah fama lahu min had. Allah ce Allahu nazzala ahsana alhadith, Allah shine ya saukar da mafi kyan zance, shine alqur'ani, kitaban littafi ne mutashabihan mai kama da juna, yana gaskata juna, mathaniya wanda ake maimaita karatunsa, a karanta a karanta ba za a gaji ba. Taqshairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, tsikar jikin waɗanda suke tsoron ubangijinsu tana tashi duk sanda ake karanta musu saboda tsoron Allah. Thumma talinu juluduhum, sannan fatin jikinsu su yi laushi, wa qulubuhum da zukatansu ila zikrillahi, zuwa ga ambatan Allah. Su haka waɗanda suke mu'minai na haƙiƙa, yayin da ake karanta musu ayoyin Allah, wannan ayoyin sukan ƙara musu fargaba da tsoro na Ubangiji subhanahu wataala, sukan ƙara halarto da girmar haiba ta Ubangiji subhanahu wataala, ba dan kuma ba saboda quwwatu yaqinihim, saboda ƙarfin yaƙinin da suke da shi na cewa Allah subhanahu wata'ala abin da yake faɗa a cikin littafin nan nasa gaskiya ne, idan alkawari ne yake yi gaskiya ne, idan alkawarin narko yake yi ma to gaskiya ne, babu shakka abin da duk ya faɗa sai ya tabbata. Wannan yake sa zukatansu su riƙa rawa, su ga kamar ga su a gabansa yana magana da su. Haka suke gani, suna gan kamar a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala suke. Wannan ita ce ɗabi'ar mumini na gaske. Duk sanda ya tuna Allah subhanahu wata'ala sai dai ƙara ƙanƙantar da kai, sai dai ƙara samun nutsuwa. In ka ga mutum yana ambatan Allah yana ta tiƙar rawa yana tsalle, to ƙarya yake yi. Ambatan Allah nutsuwa yake ƙara wa mutum, ƙasƙantar da kai yake ƙara masa, tsoro da haiba yake ƙara masa. Al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah mai tafsirin al-Jami' al-Ihkam al-Qur'an ya nakalto maganar babban malaminsa Abu al-Abbas al-Qurtubi. Maganar Abu al-Abbas al-Qurtubi kuma tana nan a cikin littafinsa al-Mufhim, wanda yayi sharhin Talkhis Sahih Muslim Da ya rubuta a ciki ya koka da kuma wato sukan lamirin waɗanda suke ambatan Allah amma ba tare da kana ga nutsuwa tare da su ba. Za su riƙa ambatan Allah suna ihu, suna ɗaga murya, ko suna tsalle, ko suna rawa, ko suna kakaci. Wani ma ya ce wai ya sheƙe, ya sheɗe saboda ambatan Allah. To yayi magana a cikin Al-Mufhim Abu al-Abbas al-Qurtubi, wanda Abu Abdullah al-Qurtubi shi kuma ya ɗauko maganarsa a cikin littafinsa tafsiri ƙarƙashin wannan ayar, wa bashshiril mukhbitin alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Yace hadhihi ko hadhihi halatul arifin billah, shi wannan shine halin masu suka san Allah, al-khaifin min satwatihi wa uqubatihi. Wannan shine halin waɗanda suke jin tsoron uqubar Allah, suke jin tsoron damƙarsa. La kama yaf'aluhu juhalul awam wal mubtadi'atu at-tughab, shi amma ba kamar yadda jahilai gama gari wanda ba san addini ba suke yi, da kuma wasu 'yan bid'a da ba su san me suke yi ba, wasu makakkun 'yan bid'a suke yi. Min az-za'iq waz-za'ir, da suke kakaci da ihu da ƙara, wai ana ambatan Allah ana daga murya. Wa min an-nuhaq alladhi yushbihu nuhaq al-hamir, suna daga murya kai ka ce jakuna ne suke kuka. Haka ya ce suna daga murya su kamar kukan jaki. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa fa idhal ghina'u faqal hamir tanahaqu wallahi ma raqasu li ajli Allah. Idan aka zo aka fara waƙe sai ka gansu suna daga murya, ana ƙara, ana ihu kamar jakuna. Yace wallahi wannan rawar da suke yi ba dan Allah suke yin ta ba. Yace fa qul liman ta'ata zalika wa za'ama anna zalika wajdun wa khushu'. Ka gaya ma duk mutumin da zai riƙa yin wannan, yana ambatan Allah amma yana tuma, yana tsalle, yana tada kura, yana rangaje, yana ihu, ya ce maka wai wannan wajidu ne, wai yana jin daɗin zikirin ne shi ya sa shi haka, yana jin zikirin a zuciyarsa, yana da khushu'i yake samu a cikin zikiri. Ya ce to ka gaya masa, ka mayar masa da martani, in ji al-Qurtubi. Ya ce ka mayar masa da martani, ka ce da shi innaka lam tablugh an tusawiya halar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala hala ashabihi. Duk yadda ka kai da jin daɗi da ɗanɗanon zikiri, ka kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kai ya sahabbansa, baka kai ya su ba fil ma'rifati billahi ta'ala wal khawf minhu. Baka kai ga annabi sallallahu, baka kai ya annabi, baka kai ga sahabbansa ba wajen sanin Allah da ainihin wajen jin tsoron Allah da girmama shi. Wa ma'a zalika, amma tare da haka, tare da tsoron Allahnsu da sanin Allahnsu da ma'arifar da suke da ita ga ta Ubangiji, tare da haka fakanat haluhum inda al-mawa'iz al-fahma 'anillah. In ana musu wa'azi ana ambatan Allah, abin da suke ƙoƙarin su fahimta shine maganar Allah. Wal bukaa min khawfan min Allah, su riƙa zubar da hawaye saboda jin tsoron Allah. وكذلك وصف الله أحوال أهل المعرفة عند سماع ذكره. هكا الله سبحانه وتعالى يصف أنت مسنا الله yayin da suka ji an ambaci Allah, wa tilawati kitabihi, ko an karanta littafinsa, haka suke yi su ainihin tsorata, kaga idan su yana babbako da hawaye. Wa man lam yakun kadhalika falaysa ala hadihim wala ala tariqatihim. Mala ya ce duk wanda ba haka yake ba, to wannan ya saki hanyar waɗannan magabata, baya kan shiryarsu. Duk wanda ba haka yake ba, yayin ambatan Allah tsoro ya lulluɓe shi, hawaye su fita a idansa, ya zanto ba haka yake yi ba, wani abu sabanin wannan yake yi, to wannan ya kaucewa hanyar waɗannan bayan Allah. Allah ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Allah ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul, yayin da suka ji abin da aka saukar wa manzo, ayoyin Allah da ake karantawa, tara a'yunahum, zaka ga idanunsu tafidu min ad-dam'i, suna fitar da hawaye, suna kwararo da hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda abin da suka ji suka fahimta na gaskiya. Suna addu'a suna cewa rabbana amanna, ya Ubangiji mun yi imani, Faktubna ma'a shahidin, dan haka ka ainihin rubuta mu tare da masu shaida. Mala yace to fa hadha wasfu halihim wa hikayatu maqalihim. Wannan shine sifar halinsu, kuma wannan shine wato hikayar abin da suke faɗa. Faman kana mustannan falyastanna, wanda duk zai yi sunna yayi sunna, wanda ba zai yi sunna ba to ya san abin da yake yi biɗa ce. Wa man ta'ata ahwal al-majanin wal junun, wanda kuma duk zai yi irin abin da mahaukata ne za su yi, masu taɓin hankali, yace fa huwa min akhassihim halan, to gara mahaukata da shi. Ci duk wanda zai kwaikwayi ayyukan mahaukata, yace to gara su mahaukatan da shi, saboda mai saboda su larura ce Allah ya jefe su da ita, inda suka dawo cikin hayyacinsu ba za su yi wannan ba. Yace wal jununu funun, daman kuma hauka iri-iri ne, kowa da irin nasa haukan. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Anas dan Malik, yace anna nasan sa'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina ahfahu fil mas'ala. Lokacin da mutane suka nace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da tambayoyi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fita, sai ya hau minbari, sai ce saluni la shay'a tas'alu la shay la tas'aluni an shay'in illa bayyantuhu lakum ma dumtu fi maqami hadha. Ya hau minbari, Allah ya buɗa masa ilimai da yawa a wannan matsayin nashi. Yace to a wannan matsayin da nake a yanzu, duk abin da za ku tambaye ni zan gaya muku, ko menene shi. Fi ma dumtu fi maqami hadha, matuƙar babbar gurin nan ba, ku duk yi tambayar da za ku yi. Annabi yayi haka ne a fusace saboda tambayoyin sun wuce kima. Wannan ya tambaye shi waye babansa, wannan ya tambaye shi babansa wane ne, wannan ya tambaye irin dai waɗannan tambayoyin marasa ma'ana. Falamma sami'a dhalika alqawm arammu wa rahab, mutane na jin haka sai suka yi tsit, duk sai aka yi shiru, haiba da jalala sai ta kama gurin, kowa sai ya shiru. Wa rahabu an yakunu bayna yaday amrin qad hadar, suka tsorata ko wani al'amari ne ya halarto, wato wani tashin hankali ne zai same su. Anas yace faja'altu altafitu yaminan wa shimalan fa idha kullu insanin lafin ra'sahu fi thawbihi yabki. Anas yace na juya na kalli dama da hauni da haunina, na kalli dama da hagu, kowa na gani a gurin ya rufe kansa da mayafinsa yana kuka. To wannan ita ce haibar da take samun mumini yayin da aka ambaci al'amarin Allah a gabansa. Ba ya dinga tsalle yana rawa yana rangaji ba, ya mai da abin wasanni, yana tsalle yana tuma. Ba haka ne sahabbai ba haka suka yi ba. Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Irbad ibn Sariya, hadisin da kusan shi a cikin Bulugh abin al-Arba'un an-Nawawiyya, cewa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha dharafat minha al-uyun wa wajilat minha al-qulub. Annabi ya mana wa'azi, gamsasshen wa'azi, isasshen wa'azi, wanda ya sa zukata suka raurawa, idanuwa suka riga fidda hawaye. Shine wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Bayanin bai gama, bai kammalu ba sai gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.